To wannan alamomi guda biyar idan suka bayyana a jikin mage, to gaskiya ayi taka tsantsan da ita. Ya iya yiwuwa wato shaiɗan ya shiga jikinta, ma'ana tana tare da shaiɗan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na Annahjul Hamid. A wannan bidiyo, kamar yadda ake gani, bayani ne akan wasu alamomi wanda idan aka gansu a jikin mage, to a ɗan yi taka tsantsan da wannan magen, kuma a ɗan jarraba wato wasu abubuwa da za mu faɗa domin tabbatar da cewan shaiɗan ya mata, wato ya shiga jikinta ko bai shiga ba. Wannan bayanai duka mun same su ne daga babban malamin nan, wato Sheikh Muhammad Al-Azhari, wanda ɗaya ne cikin wato masana harkoki na ruƙiyya, wanda ya shahara sosai da sosai, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa baiwa ta gano ilimai irin waɗannan daban-daban. To ita mage, kamar yadda aka sani, tana daga cikin dabbobi da muke yin mu'amala da su, wanda nassoshi daban-daban sun zo a kanta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna in ta sa baki a cikin ruwa, ruwa yana nan da tsarkin sa. Innaha laysat binajisin, innama hiya min at-tawwafina alaikum. Mage ba najasa bace, mage tana daga cikin dabbobi masu kai kawo a cikin ku. Har ila yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wata mace ta shiga wuta saboda mage da ta kulle ta, bata ciyar da ita ba, bata shayar da ita ba, kuma bata batta ta fita taje ta ci ciyayin ƙasa ba. Sababin haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka ta a cikin wuta. Kuma mage wata dabba ce wadda take latifa, wato mai taushin hali, mai sauƙin mu'amala, mai shiga cikin rai. To wannan bayanin da zamuyi akan ta duk baya kore wa'incan abubuwa da suke tattare da mage. Wato wasu alamomi ne wanda yau da kullum da kuma bincike daga a cikin maganganun malamai magabata, shi Sheikh Muhammadu Al-Azhari ya cimma wa'innan result ɗin. Domin yana ba da labarin wato wata ruƙiyya da ake yi, yana wani malamin su yana yin ruƙiyya, mutumin Masar ne. Saboda haka wata mage aka ganta haka, saboda haka kuma ana yin tofi a ruwa, aka tofa ayoyin ruƙiyya ana yayyafa wa magen, ta faɗi ta mutu. To al'amura irin wannan da yawa su sun gani, wanda yake tabbatar da cewa shaiɗan yakan iya shiga jikin mage kamar yadda yakan iya shiga sauran dabbobi kamar tantabaru. Za a ga tattabara tana ta hantsile-hantsile da shauran makamantan haka. To alama ta farko shine wannan dauranul ƙitta ɗin, wato mage ta dinga kewaye guri guda haka, ta dinga kewaye guri guda, da an taɓa ta haka kuma sai ta tuntsire ta faɗi. Kanta yana dinga juyawa haka, tana juyawa, tana yin tafiya da baya, tana a guri guda tana kai kawo tai ta abu, kuma in aka taɓa ta zata faɗi. Kanta kuma yana kaman juyawa, tana juyawa baya, tana juyawa baya, tana kewaye a guri guda, tana kuma komawa baya haka kamar ana tura ta baya, ta kuma kasa yin tafiya tayi gaba ta bar gurin. To wannan ɗaya ne daga cikin alamomin.
Alama ta biyu wadda take mai ƙarfi, wadda ita ce ma wadda ake jarraba shauran alamomin da ita, shine lokacin da ta ji ana karatun Alƙur'ani ya zama tana guduwa. Amma kuma in aka kunna waƙoƙi da music kuma sai ta zama tana samun nutsuwa, tana jin daɗi, bata tafiya. Amma idan aka kunna karatun Alƙur'ani sai ta gudu. To wannan ita ma babbar alama ce, domin shi shaiɗan yana guduwa daga musamman Suratul Baƙara, yana guduwa daga gidan da ake karanta Suratul Baƙara, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a hadisi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana misalta kiɗa ya ce mazamiru shaiɗan haka. Harkoki na music da waye, wannan abubuwa ne da suke danganci shaiɗan. To a kaɗa kiɗa ta zo, amma a kunna Ƙur'ani ta tafi, to wannan babbar alama ce cewan kamar shaiɗan ya shiga jikinta. Sannan kuma ta tsaya a gaban ka ta zama kamar tana shirin ta kawo maka hari, bayan da ba haka take ba. Lokaci guda sai ta canza ya zama bata tsoron ka, baka korarta ta koru. In ma ka nemi zaka yi mata, zata tsaya haka tana shirin kai mata wani abu ta kawo maka hari. Da ba haka take ba, ta canza take kuma haka, ko har ta dinga kawo maka harin. To shima kafin a samu wata matsala, to mutum sai ya san matakin da zai ɗauka a kanta. To amma abunda suka ce, idon mage bai da alaƙa da wannan kalar idon mage ya zama ko ja ko wani iri mai kala-kala ko wannan halitta ce ta Allah, haka Allah yayi ta. Wannan baya nuna cewa ko shaiɗan ya shige ta ko wani abu makamancin haka. Sannan alama ta huɗu shine ta zama bata tsoron baƙi, musamman ƙananan yara. Yawwa, ita mage takan saba da mutanen da take gani ne, ƴan gidansu kenan wanda take mu'amala da su. Idan ta ga baƙi takan shiga cikin wani yanayi na takura da ɓuya. To sai a ga cewan bata tsoron yara, bata jin tsoron su, duk abunda za su yi tana kawo musu hari, tanai musu abu. Baƙi kuma ba na gida ba. To wannan suma suka ce yana daga cikin alamomi. Sannan kuma mage tana da wata ɗabi'a, na biyar kenan, tana da wata ɗabi'a in ta ji ƙara takan firgita ta razana haka. To sai a ga ita wannan ko da yaushe ko ya wani abu na ƙara ya faru da shauransu bata razana, bata firgita. To wannan ita ma sai a jarraba ta. Jarrabawar kuma ita ce shine a gwada karatun Alƙur'anin nan, musamman Suratul Baƙara, a ga yaya zata yi, zata gudu ko zata tsaya. To wannan kaga alama ce babba, to sai a san matakin da za a ɗauka. To wannan duka na ciro shi ne daga shi wato babban malami Sheikh Muhammad Al-Azhari. Na ciro mana dan mu fa'idantu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.